To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu budurwar Umar ta fito ta yi kaca-kaca da gwamnatin jihar Kano da kuma masu zagin mahaifiyar Umar. Ita dai wannan budurwa ta Umar lallai ta fito ta nuna lallai bata ji daɗi ba bayan kama saurayinta da aka yi akan wannan kisan kai da ya yi, inda ya kashe matar aure da yaranta guda shida a Ɗorayi. Idan ba ku manta ba, yau dai kimanin kwana 8 kenan da yin wannan aika-aika, inda aka samu wani matashi wanda ake kira Umar tare da shi da abokansa, inda suka kama wata matar aure haka kawai suka kashe ta, wanda kuma bayan sun kashe ta asirinsa ya tonu, wanda yanzu haka suna hannun 'yan sanda tare da shi da abokansa. To amma kuma tun daga wannan lokaci lalle mahaifiyarsa ta fito ta ce lalle wannan bawan Allah ta yafe masa akan duk irin abubuwan da ya yi. To sai dai irin wannan kalamai da mahaifiyarsa ta yi a wannan lokaci, to kalamai ne wanda da dama mutane ba su musu daɗi ba, inda suka ce lalle bai kamata a ce mutum ya zo ya aika aika irin wannan ba, sannan kuma a ce wai mahaifiyarsa ta fito ta yafe masa, inda aka ce yin haka lalle ya nuna cewar tana goyon bayansa ne, inda kuma wasu suka ce a'a, da ma uwa da ɗa sai Allah, ba wai tana goyon bayansa ne ba, ita dai a ɓangaren ta ne kawai ta ce ta yafe masa wancan kuma laifi da ya ta san bata isa ta hana a mishi hukunci ba. To amma shi babansa dama tunda ya fito ya nuna cewar kwata-kwata bai tare da shi, sannan kuma inda ya kira ga gwamnatin Najeriya ta gaggauta yanke mishi hukunci, domin bai kamata ma a ce wai an kai shi gidan yari an ajiye shi ba. Shi abin da baban Umar ya ce kenan. Dama ko da lokaci idan aka samu babban matsala irin wannan, zaka ga iyayenka su ne na farko wanda ya kamata dama a ce sun fito sun tsaya ma kuma sun taimake ka 100%. To amma kuma wani lokaci sai ka ga an samu kuskure, musamman uba, sa ga shine zai fito ya fara cewa lalle bai tare da kai, kuma ya fara tsine ma albarka ko da wani lokaci. Dama mafi yawanci duk irin wannan abin idan ya faru, zaka ga mafi yawanci ba laifin iyaye ba ne, laifin 'ya'yan ne, domin dai ko da wani lokaci duk wanda ya haifi ɗa za ga Allah Allah yake wannan ɗan ɗa ya zama nagari ya kuma zama mutumin kirki. To amma kuma yadda ake cewa lalle ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba, kai ga yadda kake so ɗan ɗanka ya zama, a ƙarshe shi kuma ga yadda zai zama. Duk wanda ka gan shi yau lalle ya shiga gidan yari ya je ya zauna, to za ka ga mafi yawanci ba haka iyayensa suka so ba, domin yanzu za ka ga idan ka shiga gidan yari za ka ga wani an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wani kuma za ka ga an yanke mishi hukuncin kisa ɗaurin rai da rai ne. To kowa da irin hukuncin da ake yanke masa. Wasu kuma za ka ga gasan suna da yawa wanda dukkaninsu suna jiran shari'a ne, kuma dukkaninsu za ka ga kowa yana da iyayensa, kuma iyayensa lalle ba haka suka so ɗansa ya zama ba. Kamar za ka ga kowa idan ya haifi ɗan ɗa, Allah Allah yake dinga tattara wannan ɗan ɗa ya zama nagari, ya zama to mutumin kirki. To amma kuma ina, ba kowa ne Allah yake cika ma burinsa ba, inda za ka ga wani lokacin ma za a haifi yaron yana akwai cikinsa, amma za a ga mahaifinsa ya mutu. Wani lokacin kuma wani yaron ubansa zai mutu ne, ya mutu ya barsa yana ƙarami har da iyayensa, musamman har da muka ke cikin nan yanzu. Za ka ga wani lokaci ma da iyayenka da komai, yan bindiga za su zo su kama iyayenka su kashe ka. Wani lokaci za ka ga sanadiyar wanda zai kula da kai yadda ya kamata, sanadiyar haka ne mutum wani lokaci yake lalacewa ya faɗa wani hali. In mata ne kaga sun faɗa harkar karuwanci, suna ji suna gani, ba wai dan san su ba. Su kuma za wani lokacin dalilin da yasa kenan suke bin yan shaye-shaye, sai su kuma harkar shaye-shaye, wannan kuma dalilin ke sa kenan har mutum ya faɗa irin wannan hali, har ya tsotsi ya sa ya kama wani ya kashe shi. Wanda kuma ko da wani lokaci idan har za a kama wani kashe shi, ita fa gwamnati babu ruwanta, lallai sunan kisan kai duk kisan kai ne. Sannan kuma lallai idan har ka kama mutum ka kashe shi irin wannan, to dole fa in asirin kai tono sai an kama ka an hukunta ka. Sai dai kuwa dole asirin ka ya tono, to ka riga ka gudu ne, ba san kuma inda za a ganka ba. Dole wannan sai haƙuri a ce a bar mu Allah shikenan. Amma duk da ka kuskura ka dawo wannan gari, matsakar aka ce ka dawo, to wannan fa dangin wanda kashe din lalle sun ganka suka je suka ga 'yan sanda, za ka kama ka fa a hukunta ka. To shi yasa kake gani wasu idan sun yi wannan aika aika, idan suka gudu suka bar inda suke, har abada ba su sake dawowa ba, saboda gudun wannan hukunci za a yi musu na duniya. Kuma sai dai shi gashi wannan hukunci na duniya hukuncin banza ne, ba hukunci ne wanda yake tabbatacce ba. Za ga hukunci ne wanda ake yin shi a bisa tsarin dokar kasa, kuma a bisa tsarin son zuciya. Tun da zaran za ga mutane yanzu mutum dubu nawa ne wanda ga suna a gidan yari, dukkaninsu an yanke musu hukunci, amma kuma hukuncin an kaya zartar da shi, ya san ana jin tsoron wa'annan mutane. Wanda kuma ya kamata lalle ko da lokaci idan an ce an riga an yanke mutum hukunci, to a zartar da wannan hukunci. Amma kuma sai a ce ai an fake da ciwon ai idan an yanke mutum hukunci ya dama ɗauka ƙara. Wani kuma za ka gama ai ya ɗauka ƙaran ya ji har kotun ƙoli, amma kuma bai samu nasara ba, shekara da shekaru yana nan an bashi kullum ana ta ajiyansa, wanda kuma a ƙarshe sai dai in ya mutu ne a kama shi a binne shi. Wani kuma a'a, a ƙarshe idan ma bai mutu ba, ya daɗe a gidan yaron nan har ya kai tun yana matashi ne har ya kai ga ya tsufa. Wani lokaci sai ga wata gwamnati in ta zo a ƙarshe sai ta ce sai mishi afuwa. To kuma irin wannan afuwa da ake masu laifi da dama, wani lokaci wanda aka mai laifin nan abin da yana matuƙar ɓata musu rai, lalle mutum ya zalunce ka, sannan kuma ka je ka kai ƙarar Kuma a ƙarshe a ce gwamnati ta sake shi, wannan ana gani ba ƙaramin zalunci ne ba. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon da ka liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Maman Umar nan tsinanniya ce, har za ta zo ta nema wa ɗanta yafiya, in ji faɗan wasu tsinannu. To uwa uwa ce, ko ya lalacin ɗa, uwa na ƙaunansa. Ko kai ne ɗan ta'addan ƙarshen duniya, ita uwa na so. Ni na ga ƙoƙarinta ma da ta fita ta ce, "Ni maman Umar na yafe." Eh, tsakaninta da shi ta yafe masa. Uwa ce ita, ta ɗauki watan cikinsa daga wata 1 har wata 9 ta haife shi. To kaga wahala naƙuda me me me. To ita dai ta ce ta yafe masa, sai kuma tsakanin shi da wacce ya kashe, kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ni ta burge ni don saboda uwa duk ya lalacewan ɗanta, ita uwa ce, tana za ta sassauta masa. Ku kuma jahilai da kuka fita me, to kai don uwarka da ka faɗa hakan, ka je ka gwada haka ka ga uwarka ba za ta fita ta ce ta yafe maka ba. Ita uwa Allah ya sa mata tausayin ɗanta a zuciya. Duk lalacewan yaro zaka ga ana gudun shi, a ba a son shi, a ba kaza. Uba na iya ce na yafe ɗan nan kaza, amma ita uwa ba ta yafe ɗa. Akwai karin magana da Hausawa suke ce, ko hannunka ya, wai in hannunka ya rube zaka iya sara ka guntule ne koya. To ita uwa ba ta guntule hannunta. Don haka maman Umar, Allah ya baki dangana abin da ya faru, Allah kuma ya sassauta miki a zuciyanki, alfarman Annabi. Shi kuma Umar da ya ma ce mabayan Umar, wayanda suke bayan Umar, kun ga izina. Amma ita uwa uwa ce, kalman da ta faɗa.